Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu abokan hira, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon labarinmu, labarin da kuka daɗe kuna jira, labari mai ƙayatarwa, labari mai ilmantarwa, labari mai ban tausayi, labarin marubuciya fasihiya hazaƙiya Khadija Candy, wato Baƙar Wasiƙa. Wanda ni Zainab A. Baba abokiyar hirarku zan karanta muku shi, da fatan za ku kasance tare da ni. Baƙar Wasiƙa mai farin rubutu, kamar yadda marubuciyar ta yi masa take, sadaukarwa ne ga Hajiya Habiba da iyalanta, kuma da gaisuwa ta musamman ga mutanen kirki Rahama Kabir da Mrs. Jemun, kamar yadda marubuciyar ta gaishe su, ni ma na taya ta gaishe su. Gabatarwa: Baƙar Wasiƙa mai farin rubutu. Idan aka ce baƙar wasiƙa mai farin rubutu, ana nufin wani dunƙulallen saƙo mai wuya fassara, kamar wani mutum mai nagarta, sai wata mummunar ƙaddara ta faɗa masa. Ban ce tafiyar mai sauƙi ba ce, ban kuma muku alƙawarin zallar soyayya ba, ban ce babu farin ciki ba. Ƙunci, baƙin ciki da damuwa su ne abin da suka taru suka tare farin cikin Aminatu. Ƙalubalen rayuwa bayan wata rayuwar. Tabbas akwai kuka, akwai damuwa, akwai baƙin ciki. Labarin Tafida, Rafi'a, Laila, Madina, Ramli, Faruk, Amal, Kabir da kuma Aminatu. Labarin Baƙar Wasiƙa labari ne da zai taɓa wani ɓangare na rayuwar mace, kuma wani ɓangare na rayuwar al'ummata da iyayenta. Ina fatan za ku karɓe shi kamar sauran, duk da kuwa na san ba lalle ne muku daɗi ba, domin ba soyayya ce zalla ba. Ƙalubalen rayuwa ne da faɗi tashin 'yar gudun hijira. A ina za ta kwana? Wa zai ba ta masauki? Ta ya za a fahimce ta har a naɗe mata damuwarta? Wa za ta kai wa kukanta? Iyayenta ko al'ummata? Ta ina mafarkinta ke tabbatuwa? Ashe bayan wuya akwai wata wuyar? Bayan daɗi ma akwai wata wuyar? Bayan wuya kuma akwai daɗi? Tabbas akwai ciwo a rayuwar da baka san ta ba. Akwai tsoro a mafarkin da ka gagara farkawa. Ta ina lamarin ya fara? Ina tsakiyarsa da ƙarshe? Yaushe damuwar za ta wuce? Yaushe baƙin cikin zai gushe? Yaushe hawayen za su tsaya? Zuwa yaushe ne ƙuncin zai yanke? Ashe a cikin rayuwa akwai wata rayuwar? A cikin rayuwar ma akwai mutuwa? Labarin Baƙar Wasiƙa ƙirƙirarren labari ne kamar sauran labarai na, in ji marubuciya. Kun san dai ban saba baku kunya ba ko? A shahadu, Khadija ni ma na shaida. To wannan ma zai zame muku fiye da yadda kuke tsammaninsa, insha Allah. Allah ya amince. Bismillahi Rahmanir Rahim. Baƙar Wasiƙa, kashi na ɗaya. Matashiyar yarinya ce 'yar shekaru 17, ɗauke da farantin gyaɗa, tana tsaye a jikin wundan makaranta tana leƙen ɗaliban da ake yi wa darasi. Yadda ta mai da hankali tana sauraron darasin da ake wa ɗaliban, sai ka rantse da Allah har da ita a cikin ɗaliban. Ilimin zamani na ɗaya daga cikin abubuwan da suke matuƙar burge Aminatu, kuma shine kaɗai abin da ta rasa a yanzu, wanda ta riga ta maye gurbinsa da talla a halin yanzu. Kuma izuwa yanzu ta tabbatar ba ta da muhalli a ilimin zamani, sai dai shi ilimin yana da muhalli a zuciyarta. Ba ni gyaɗar 10, wata ɗaliba ta faɗa da kamar raɗa gudun kar malamin da yake musu darasi ya ji ta. A munafince ta jeho wa Aminatu wata tsohuwar ₦10, sannan ta mai da hankalinta gurin malamin. Aminatu ta duka ƙasa ta sauke farantin da ke hannunta, ta ɗauki ₦10 ta ɗaga hijabinta ta sa a hular da ke kanta, sannan ta gyara hijabinta. Kana ta ɗauki gyaɗar ta miƙa mata, yarinya ta karɓa da sauri ta ɓoye. A lokacin ne kuma malamin ya hango Aminatu tana kallon allon da yake koya musu darasi. Kusan wannan ne karo na barkatai da yake ganin yara suna shigowa makarantar talla. Wani lokacin har cikin ajujuwa suke zagayawa idan sun ga babu malamai a ciki. Sai dai tsayawa a nasu ana ɗaukar darasi babu kamar Aminatu, domin ko ɗaliban makarantar ba sa nuna mata nutsuwa da mai da hankali ba, sai dai su nuna mata iya rubutu da kuma fahimtar darasin yadda ya kamata, domin su a kullum suna aji ne, ita kuma sai dai idan talla ya biyo da ita. Idan ba makarantar ƙauye ba, ina ake irin wannan abin? A ce makaranta a buɗe har masu talla su riƙa shigowa? Kowane aji babu ƙyaure, balle ma har a ce za a zagaye makarantar? Malamin ya faɗa cike da jin zafin yadda aka wofintar da abin da ya shafi ilimin boko a yankin. Aminatu ko na jin haka sai ta duka ƙasa ƙasa gabanta na faɗuwa. Dama can yarinya ce mai gujewa fitina da tsoron ɓacin ran mutane. Dudduke ta fice daga gurin cikin sanda, ta koma can bakin ƙofar makarantar, inda suke zama ita da sauran masu talla suna jiran a tashi 'yan makarantar su fito siye-siye.
Rayuwar Aminatu rayuwa ce da ta gina cikin ilimin addini da kuma talla. Domin bayan noma da mahaifinta yake yi, wanda shine mafi akasarin mutanen garin Galadi suke yi. Babu wani abu da aka dogara da shi a gidansu kamar tallan da take. Da rana za ta kai gyaɗa makarantar boko, da dare kuma a yi mata tuwo, da safe kuma ta fita tallan koko. Hakan ya sa rabin rayuwarta take karewa a talla. Sai dai ko kaɗan ba ta da matsalar rayuwa a ko'ina, domin ita kaɗai ce mace da mahaifiyarta ta haifa, bayan zaratan maza guda bakwai. Rayuwarta kusan haka rabin rayuwar 'yan matan garin take. Ba kowa yake damuwa da karatun boko ba kamar yadda suke damuwa da talla. Domin talla na ba su komai, ciki har da kayan ɗakin da ake wa 'yan mata. Garin Galadi wani yanki ne da ke ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi. Gari ne mai cike da albarkan manoma. Kusan idan an ambaci Shinkafi kowa ya san gari ne na manoma, gari mai cike da albarka da kuma mutanen ƙwarai. Ƙaramar hukumar Shinkafi tana cikin jihar Zamfara, shiyar arewa maso yammacin Najeriya. Hedikwatar ƙaramar hukumar tana cikin garin Shinkafi, kuma ƙaramar hukumar na da iyaka da ƙaramar hukumar Zurmi Maradun da wasu sassan jihar Sokoto da jamhuriyar Nijar. Garuruwa da ƙauyukan da suka ƙunshi ƙaramar hukumar Shinkafi sun haɗa da Miyasa, Shinkafi, Buwane, Tunga, Fidani, Tubali da Faru. An kiyasta yawan al'ummar ƙaramar hukumar Shinkafi ya kai 1,770,811 mazauna yankin da ƙabilar Hausa da Fulani suka mamaye. Yaren Hausa shine yaren da ake magana da shi a ƙaramar hukumar, haka addinin Musulunci shine addininsu. Ƙaramar hukumar Shinkafi tana da faɗin ƙasa kilomita murabba'i 174, kuma tana da matsakaicin zafi na digiri 34. Ƙaramar hukumar tana da kogin Tafin Kaiwa wanda ya ratsa ta cikin yankinta, yayin da matsakaicin saurin iska a yankin yana kaiwa kilomita 11 a kowace awa. Noma wani babban abu ne na tattalin arziki da al'ummar ƙaramar hukumar Shinkafi ke aiwatarwa. Sauran muhimman ayyukan tattalin arziki da al'ummar ƙaramar hukumar Shinkafin suke gudanarwa sun haɗa da farauta, kasuwanci, kiwon dabbobi da kuma ayyukan fata. Tana zaune a gurin har aka tashi 'yan makarantar, masu siyan gyaɗa suka siya. Wadda ta yi saura kuma ta ɗauki farantinta ta ɗora a kai ta nufi hanyar gida tare da ƙawar tafiyar ta Rumaisa. Suna tafe tana ƙirga kuɗin gyaɗarta suka kawo mararrabar hanya, hanyar da ta kasu huɗu, a nan suka yi sallama kowace ta nufi gidansu. Da sallama ta shiga gida kamar yadda ta saba. Wa alaikum salamu ‘yar inna ‘yar albarka. Inna ta faɗa tana juyawa ta kalle ta fuskar ta ɗauke da murmushi. Sanusi ya waro ido yana zubar da ruwan da ya wanke tufafinsa. Mu da ba 'ya'yan inna ba a nuna mana bolar mu. Aminatu ta kyalkyale da dariya kamar ba ita ba. Ta yi sauran aje farantin da ke kanta ta miƙa inna kuɗin. Sannan ta karɓi furar da inna take kirɓi. Ta ci gaba da yi tana faɗa mata nawa aka samu yau. Aminatu auta, himma dai 'yar Audu. Sanusi ya sake faɗa da fuskar zolaya. Dama can inda yana gida ya fi kowa zolayarta kamar wata abokiyar wasan shi. Na ji dai, ai ni ina aiki dai, ni ba kamar sauran auta ba ce. Kai da baka iya noma ba sai sana'a tireda? Ta masa gwalo, sai inna ta saka dariya. Faɗa masa dai ‘yar auta gogar aiki. Shi baya iya aikin ƙarfi irin na maza sai sana'ar zama. Aminatu ta yi wani war da idanu tana jin kirarin da inna ta yi mata har cikin ranta. Ganin haka yasa Sanusi sake zolayarta. Iye, su ige an ji daɗi, igengyen? Ta turo baki gaba tana faɗin inna kin ga yana ce min ige ko? To maza nawa aka haifa kafin aka haife ki? Kin zama ige ai. Aminatu ta kalli inna da kwaɓaɓɓiyar fuska kamar za ta fashe da kuka. Inna kina jin shi ko? Dan Allah Sunusi ka gama ka fita ka bar mana gidanmu. Ya za ka takura wa auta? Inna ta faɗa sai Aminatu ta gyaɗa kai. Ato. Dariya ya ɗebi ruwa a babbar buta ya zagaya ban ɗakin da ya kasance na ƙasa kuma iya haɓar mutum. Domin idan har ka miƙe tsaye gaba ɗaya za a iya hango ka. Kamin ya gama wanka Aminatu ta gama kirɓa fura har ta kwashe ta zuba wani. Auta ce, amma ba kamar saura ba, domin ba ta da ƙiwar aiki. Ita dai bata da shagwaba da yawan kuka idan an taɓa ta. Ba kama wanku ba, tsami kake. Ta faɗa tana yatsa na fuska kamar gaske. Dariya ya shiga ɗan ƙaramin ɗakinsa da ke kusa da na inna. Ya shirya cikin wata ‘yar ƙaramar shadda ta marasa ƙarfi wadda ta gama shan jiki. Ya saka hularsa ta ɓanika ji hadisi, sannan ya fito yana ta ƙwambo da takalminsa na roba. Wallahi ba kai kyau ba, cewar Aminatu tana dariya, sai inna ta taya ta. Lalle kam, kyau ai sai auta, hanci har baka, sai dai a gwada mata haske, shi ma kaɗan. Inna wallahi ki daina biyo wannan yarinyar. Idan ma ta samu miji iri na ai ta more. Har Aminatu ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta yi shiru, ta mai da dubanta gurin yayanta Amadu, wanda take tsoro kamar mutuwarta. Domin idan yana gidan nan ba ta sukuni, ko motsin kirki ba ta yi. Nutsatsiyar yarinya ce, sai dai shigowar Amadu ya sa ta ƙara nutsuwa, ta yi tsit a gurin kamar babu ita. Amadu irin mazan nan ne da ba sa wasa da yara, balle kuma ita da take ƙanwarsa ta biyar. Wani tsohon babur ɗinsa wanda ya turo ya ƙaraso inda suke. Inna na kwashe dawan a tukunya, Aminatu kuma tana zaune a gaban turmi idonta a ƙasa. Inna ta ɗaga kai ta kalle shi lokacin da yake ƙoƙarin jingine babur ɗin ta ce, "Ka dawo?" "Eh, ya gidan?" "Lafiya lau, ya kasuwa?" Ya ɗan yi jim cike da damuwa sannan ya sauke ajiyar zuciya. "Kasuwa da godiya inna, amma abubuwan ƙasar nan sai hamdala. Komai ƙara masa kuɗi ake. Idan baka da wani babban jari yanzu sai kasuwancin ma ya gagare ka. To ya za a yi? Ƙasar ce ta zama abin da ta zama. Allah ya ba mu azzaluman shugabanni, ba su da tausayi, kansu kawai suka sani." Cewar Sunusi yana nufo inda suke. Sai Ahmadu ya amsa masa, "Wallahi, ga rayuwar mutane na amai da ita kamar ta dabba, kai har ƙara ma dabba a yanzu, kuma sun kasa ɗaukan mataki, ba sa ma so ana ji. Najeriya kan ban san yaushe za ta gyaru ba. Allah ya kyauta, ni dai na wuce shago." Sunusi ya sake faɗa sai inna ta bi shi da addu'a. "To Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a." Har ya wuce Aminatu bata ɗago kanta ba, don ko da wasa bata so ta haɗa ido da Amadu. Ba ganinsa kaɗai ba, ko muryarsa ta ji sai ta ji gabanta ya faɗi. "Ina Lami kike saka dawo da kanki?" Amadu ya yi tambayar. "Ai kai ma ka san bata nan, da tana nan ai ba za ta bar ni ina wannan aikin ba. Ta je ganin ɗan kaciya." Ya shafa kansa, "Na manta fa ta faɗa min, wallahi abubuwan ne sun yi yawa." Ya faɗa yana nufar ɓangaren da iyalinsa suke, domin irin ƙaton gidan nan ne na ƙauye mai fili, wanda ‘ya'ya ke ɗiban ɓangarensa suna kafa nasu iyalin. Bayan shi da yake da mata ɗaya, Musa mai mata biyu ma a gidan yake zaune, sai dai shi ya fitar da ƙofar gidansa ne ta can baya, sai an zagaya za a iya shiga. Ire da Sanusi ma da ke shirin aure, a cikin gidan suka gina gurin da za su aje matansu. Talba yana zaune a dainin har Momi da Baba suka gama haɗa abun karyawa. A hankali ya ɗago yana kallon Baba da take jera kuloli, hannunsa riƙe da wayarsa. Ya ɗan limshe idanunsa a hankali ya buɗe. Cike da ƙasaita ya buɗe bakinsa yana mai da dubansa gurin Momi, wadda ta ja kujera ta zauna. "Baba, a faɗa yaran nan su fito su karya." Matar da aka kira da Baba ta ɗan rusuna Momi cike da ladabi ta ce, "To ranki ya daɗe." Nan ta nufi sama da sauri, da ida Talba ya bi ta. Kamin ya mai da dubansa gurin Kebi da ya fito a ɗaya daga cikin ɗakunan da suke ɗaya ɓangaren na falon. "Momi, ina kwana?" Kebi ya faɗa yana ƙoƙarin jan kujera ya zauna. Momi ta amsa masa ba yabo ba fallasa. Sannan ya miƙa Talba hannu suka gaisa. Ya shiga haɗawa kansa ti. A tare Amal da Laila suka sauko ƙasa. Kai tsaye suka nufi dining area. Amal da fara'ata kamar kullum, Laila kam sai wani shan ƙamshi take, musamman da ta hango Talba zaune akan dining ɗin. Amal ce ta riga isa ta zauna tare da faɗin, "Ya Talba, good morning." Ya kai dubansa gare ta yana sakar mata murmushi a matsayin amsa. Irin murmushin nan da bai saba zama a fuskarsa ba. Bayan ta gaishe shi ta gaishe da Kebi. "Ya Kebi, morning." "Morning Amal." Ya amsa yana kai plantain bakinsa. Laila na zauna Talba ya miƙe tsaye cike da izza, sai duk suka kalle shi. "A'a, ba karya za ka yi ba?" Momi ta tambaya. "Zan karya a waje." Ya amsa kamar an masa dole. Already ya riga ya yi nisa da dining ɗin. Sai da ya fice daga falon gaba ɗaya sannan Momi ta kalli Laila. "Kun sake yin faɗa ne?" Laila ta kalle ta cike da damuwa. "Momi, me yasa kullum ni ce mai laifi?" Momi ta zare mata ido. "Eh mana, tun da ya dawo sallar asuba fa yake zaune a nan. Idan har babu komai to babu abin da zai saka ya zauna a nan tun daga ƙarfe 6:30 na safe har zuwa 9:30. Dan kawai kin zauna kuma ya tashi ya ce zai karya a waje. Zan kai wa daɗin ku abinci yanzu, ki same ni a ɗaki anjima." Momi na faɗar hakan ta miƙe tsaye ta ɗauki wasu tsadaddun kuloli ta nufi ƙofar da za ta sada ta da ɓangaren daɗi. "Ni ma ba zan karya ba." Amal ta faɗa tana turo baki alamar ranta ya ɓaci. Sai harara take watsawa Laila kamar ba yayarta ba. Sannan ta miƙe tsaye ta fice daga gurin ta nufi sama. "Munafuka, ai dama tun da yayin naki bai ci ba ke ma ba za ki ci ba." Laila ta faɗa tana binta da harara. Kebi ko bin Amal da kallo har ta shiga ɗaki sannan ya kalli Laila. "Da gaske faɗa kuka yi kenan? To ai dole mu sake yin faɗa kuma mu yi ta faɗa. Na gaji da halin Talba, na gaji. Shi ba ɗan sarauta ba? Ko ‘yan sarauta ba sa abin da yake. Ni ba baiwarsa ba ce, and I hate nonsense." Sai kawai ta miƙe a fusace tana jifa da empty cup ɗin da ke gabanta. A take ya faɗi ƙasa ya fashe. Kamar za ta tashi sama haka ta nufi sama, Kebi ya ware ido yana binta da kallo. "To ni ina ruwana, can ta matse muku. A taƙaice dai ni kaɗai zan karya yau." "Fine." Ya sake buɗe wata kula ya shiga zuba kansa farfesu. Faruk ya aje kofin garin da ke hannunsa yana kallon ɗansa. "Ka ƙoshi ko?" Sultan ya ɗaga masa kai yana murmushi kamar yadda shi ma yake masa murmushin. Faruk ya ɗauke shi ya ɗora shi a saman kafaɗinsa sannan ya kalli mahaifiyarsa cike da damuwa. "Mama, bari mu tafi, dare ya yi mana." "Ƙara ka tafi da wuri kam, tunda a ƙafa za ka je." Ya miƙe tsaye yana faɗin, "To sai da safe, ai mana addu'a dai." "Addu'a ai dole ce Faruk, Allah ya tsare. Sultan, sai da safe ko?" "Sai da safe mama." Sultan ɗin ya faɗa da muryarsa da bai gama ƙwarewa da iya magana ba.
Ɗaukarsa Faruk ya fice daga gidan. A ƙafa ya taka tun daga unguwar Dallata har gadar Baga. Ganin Sultan ya fara bacci sai ya ɗora shi aka faɗa. Yana tafa gabansa na faɗuwa har ya iso gidansa. Sai da ya sa hannunsa a aljihu ya lalaba garin kwakin da ke cikin aljihun wandonsa da siga, ya tabbatar suna nan, sannan ya ƙwanƙwasa ƙofar. Ya yi kusan rabin awa a tsaye sannan Rafi'a ta zo ta buɗe masa. Ganin babu komai a hannunsa ya sa ta ja tsaki. Bai ce mata komai ba. Ya sa ƙafarsa ya shigo madaidaicin gidan na zaman mutum ɗaya, sannan ya mai da ƙofar gidan ya rufe. Da sallama ya shiga cikin falon, amma ta ƙi amsa masa. Sai latsa wayarta kawai take kamar ma bata san da shigowarsa ba. Bai damu ba, domin inda sabo ya saba da halin matar tasa. Ɗakinsa ya shiga ya kwantar da Sultan, sannan ya dawo falo ya zauna kusa da ita. Kana ya ciro garin kwakin da bai wuce gwangwani 1.5 ba da siga ya miƙa mata. Ga ɗan abin da muka samu. Daga shiyar garin kwakin kallon uku saura kwata ta watsa masa. Gari fa nake gani, Faruk. Shi ne mana, ya amsa mata kamar wani yaronta. So kake jini na ya tsotse ne? Ƙara min jini ya gagara? Haba Faruk, na wuni ban ci komai ba, kuma yanzu ka shigo min da gari? Ta yi masa maganar kamar za ta fashe da kuka. Faruk ya sauke ajiyar zuciya a hankali. Haba Rafi'a, tunda kika ga na shigo miki da garin nan aikin san ban samu komai ba ne. Shagon namu sabuwar unguwa ce, ba a samun ciniki sosai. Tunda na fita babu wanda ya zo aski. Wannan garin ma sai da na biya ta gidan mama ta siyo min, aka jiƙa Sultan ya sha, sauran ne na kawo miki. Wallahi ni tun karin safe da ne ban sake sa komai a cikina ba. Ƙara make, na bar miki gwangwani biyu na wake. Bai ma ƙarasa ba ta tashi tsaye cikin masifa. Kai kaso Faruk, kai kaso zama matalauci. Sa'anninka suna can sun gina manyan gidaje, wasu suna da manyan motoci, su ci mai kyau su sha mai kyau, amma kai dube ka, sutura ƙware ma ta gagare ka. Ni kaina da nake matarka ina kunya a tarar da ni a gidan nan. Gida du ya lalace. Da an yi magana ka ce komai zai wuce, sai yaushe zai wuce? Shekara 5 fa da auren mu Faruk. Ka dube ni ka gani, tsabar kyau baturiya ake ce min, amma na ƙare a aurenka, auren ƙaddara, auren cin garin kwaki. Dan suna mai daɗi ma baka iya kirana da shi ba. Rafi'a, Rafi'a, Fi'a, Fi'a, haka ake kirana ba Rafi'a ba. Da nufi ɗakinta a fusace, shi kuma ya limshe idanun nasa yana jin zafin magana da ta faɗa masa. Yana zaune a falon har ƙarfe 11 na dare, sannan ya tashi ya rufe ƙofar falon, ya kashe wuta, ya shiga ɗakin, ya nufi ban ɗaki ya fitsari, ya wanke ƙafafuwansa da fuskarsa, sannan ya dawo bakin gadon ya kwanta a bayanta. Can kuma ya tashi zaune ya wa ɗansa addu'a, sannan ya kashe wutar ɗakin. Ya dawo bakin gadon inda ya sake kwanciya, ya yi tasa addu'a, ya ciro wayarsa ya aje a gefensa ya kwanta. A hankali ya kai hannunsa ya fara shafa ta, sai ta bige masa hannu ta tashi zaune. Me haka? Ka da min da garin kwaki don jini na ya tsotse, kuma yanzu ka zo min na maka me? Da safe kuma ɗanka ya dame ni da kayan fitsari, tunda an gagara siya mai famfas. Ga wannan tsinannen cikin wahalan da yake jikina. Haba, din ni kaɗai? Wai kai baka da imani ne? Rafi'a, wai me yasa bakinki bashi da linzami ne? Ya faɗa a fusace yana ƙoƙarin danne fushinsa. Shi bakin nawa ai haila yake. Ka yi kuɗi ka gani mana idan zan maka duk wannan abin. Su masu kuɗi kaga matansu suna musu haka ne? Saboda sun ba su komai, gurin kwanciya ma ɗakin yara daban yake. Amma kai ka haɗe ɗaki ɗaya da yaronka. An jima ka ce min taso mu koma falo ko? To ba zan je ba. Sauka ya daga kan gadon baki ɗaya ya fice daga ɗakin. Bai tsaya a falo ba ma tsakar gidan ya fice gaba ɗaya. Ya zauna akan turmi ya ɗaga kansa sama. Kun fa kun sai Allah. Ya faɗa yana kallon yadda taurari suka ƙawata sararin samaniya. Rafi'a ko na jin fitarsa ta yi azama ɗauko wayarta mai touching. Ta ɗauki tasa mai keypad. Ta shiga contact list ɗinsa tana neman wata namba. MD Sale. A daidai gurin ta tsaya ta buɗe sunan. Ta kwashe nambar, sannan ta maida wayar ta aje. Sai ta yi saving number da Maryam Ɗahir Sokoto. Kana ta saka waya a silent ta kwanta. Wai, abokan hira, ga fa baƙar wasiƙa mai farin rubutu. Da fatan za ku kasance da ni. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.